Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da za mu ci gaba da karanta muku littafin Allah Gatan Bawa na Zara Surbajo. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. A jiya mun tsaya gurin da gari ya waye, lokacin breakfast ya yi, kowa ya hallara amma banda Anwar. Ganin shiru bai fito ba, Daddy ya ce Isan ta dubo shi ko lafiya. Ɗakinsa ta nufa kai tsaye saboda ko ƙofa ba a kullewa a gidan, saboda security ɗin gidan ma sun wadatar. Turawa ta yi ta shiga gami da sallama, amma baya falo. Don haka ɗakunan baccinsa guda huɗu ta fara dubawa ɗaya bayan ɗaya, sai da na huɗun ta same shi kwance a ƙasa, idonsa ya juye ba baƙi sai fari kawai, ga wani kumfa da ya fito a bakin shi. Ihu ta ƙwala wanda ya janyo hankalin su Daddy da security ɗin da ke ƙofar ɗakin, da gudu duka suka shigo ɗakin. Abin da suka gani ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba. Mommy kuka kawai take yi yayin da Isan ke taya ta, suna jijjiga shi suna kiran sunansa. Daddy ne kawai mai ƙarfin halin kiran family doctor ɗin gidan. Ba a yi minti 10 ba ya ƙaraso, da sauri ya sa aka ɗauki Anwar aka mai da shi kan gado. Gwaje-gwaje ya fara inda ya gano suma ya yi, allura ya yi masa sannan ya ɗaura masa drip. Suka koma gefe suna jiran farkowarsa. Domin dokta ya ba da tabbacin zai farka a kowane lokaci. Dukansu tambayar junansu suke me ya same shi, ba jinya lafiya suka rabu da shi. Abinda ba su sani ba shine bayan mafarkinsa na farko ya dawo ƙasa ya kwanta, wani mafarkin yayi wanda ya fi na farko, domin na biyun ne suke exchanging da miyau shi da ita, yayin da gefe guda kuma yana making love da ita har yana mata kuka dan daɗin da yake ji. To fa, ko da ya farka ya so shiga bayi, amma yanayin zazzafan zazzaɓin da ya rufe sa ya hana shi samun damar haka, shine dalilin suman nashi. Suna nan zaune har azahar sannan ya farka. Ko da farkawarsa da amai ya tashi wanda ya shiga kwara shi ba kaɗan ba, hankalinsu ne ya ƙara tashi. Ko da ya gama aman, bayi ya nufa ya fara brush. Ta kai in taƙaice muku, Anwar har da wankan tsarki. Bayan ya fito ne Daddy ya kama shi zai zaunar da shi akan gadon. Da sauri ya ƙwace jikinsa ya yi hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Da sauri suka biyo shi ɗaya. Daddy ya riƙe shi don har a lokacin jiri yake gani. Wani ɗakin suka kai shi, sannan ya hau gado ya ɗan huta, sannan ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya rama sallar asuba, sannan ya yi azahar. Kafin ya idar har an kawo mishi abinci, da ƙyar ya ci abincin sannan ya sha magani. Tambayarsa doctor ya shiga yi akan meye sanadin ciwon nasa. Ai kafin ya ba da amsa hawaye sun riga fitowa. Cikin muryar kuka ya fara bayani, bai ɓoye komai ba, dan shi gani yake gwanda ya faɗa a nemo mishi magani. Gaba ɗaya ɗakin shiru yayi. Mommy ce ta fara magana cike da fara'a a fuskarta ta ce, "Haba my son, yanzu dan kayi mafarki da ita shine abin damuwa? Dan Allah ka kwantar da hankalinka, mafarki ba gaske ba ne." Shi ko Daddy murmushi yayi sannan ya ce, "Lallai akwai sauran amai a gaba kenan." "Kamar ya, Alhaji?" Mummy ta tambaya. Murmushi sai yayi sannan ya dafa Anwar ya ce, "Son, ai tun da ka yi mata dariya yanzu ka fara amai." Ihsan ma dariya ta yi sannan ta ce, "Haba bros, kar ka ba da maza mana. Kai da kake da Ilham a hannu, menene na ɗaga hankali dan ka yi mafarkin gurguwa?" Murmushi ya yi dan ta soso mishi inda yake mishi ƙaiƙayi. Sannan ya ce, "Wallahi ba za ku gane ba ne, amma wallahi yadda na tsani gurguwar nan, ko mutuwa ban tsane ta ba, ban tsane ta haka ba. Kai wallahi ji nake zan iya kashe ta." Da sauri Daddy ya kalle shi sannan ya katse shi da cewa, "Ka daina furta haka, ba kyau. Kai dai kawai kai ta addu'a, amma fa dariyar da ka mata ka sani ko aljana ce, ka sani ko aljana ce shi yasa ta zo ramawa yanzu." Ya firgita da jin zancen Daddy, ware ido kawai ya shiga yi. Mommy ce ta ce, "Insha Allahu ma ba aljana ba ce, kwantar da hankalinka my son." Angon Ilham. Aitin ya shiga buɗe baki, amma can ƙasan zuciyarsa zancen Daddy ne yake tsaye a ransa. To fa, tun daga wannan rana ya zamana kullum Anwar sai ya yi mafarkin Ilham gurguwa. Gaba ɗaya yanzu ya gama gasgata batun Daddy na cewa ita ɗin aljana ce. Yanzu gaba ɗaya a tsorace yake kuma ya yi da na sanin yi mata dariyar. A gefe ɗaya kuma Allah Allah yake amaryarsa ta tare, saboda yau saura kwana 2 tarewar. Kallo ɗaya zaka masa ka fahimci ba ƙaramin so yake yi wa amaryarsa ba. Koyaushe idonsa na kan hotonta. Momi tun abin na bata mamaki har ya daina, ta koma zuba wa sarautar Allah ido.
Dadi ne zaune a gida a gidan su Ilham, inda ya je domin shaida musu gobe da daddare zai aiko motar da za ta ɗauki Ilham, kuma ya shaida wa iya ta shirya bayan sati 2 zai aiko a ɗauko ta don ta ci gaba da kulawa da Ilham. Godiya iya ta dinga yi masa gami da mamakin ta yadda yake tafi da rayuwarsa kamar ba shugaban ƙasa ba. Yau take sallah. Amma a gurin Anwar, domin kuwa yau ne zuƙeƙiyar amaryarsa za ta tare. Murnarsa ta kasa ɓoyuwa don har ya ƙosa dare yayi a kawo masa amaryarsa. Dadi ne ya ƙara zaunar da shi ya jaddada masa cewa duk ranar da ya saki Ilham ba shi ba shi ya nemo wasu iyayen, ita dai Momi nata ido. Ihsan ma ta ƙosa ta ga antin tata domin ita ma ta samu abokiyar hira. Fatanta kawai Allah ya sa antin mai son mutane ce. Ƙarfe 8 daidai na dare, mota ce baƙa haɗi da baƙin glass ƙirar kamfanin Toyota mai suna Venza ɗauke da amarya Ilham, ita da Inna Ladi wacce ta yi mata rakiya. Kai tsaye ɓangaren amarya ta nufa, da yake part ɗin amaryar akwai gate, don haka su Momi suna tsaye a bakin gate ɗin domin tarbar amarya. Ga mamakin su sai suka ga motar bata tsaya a bakin gate ɗin ba, don tuni mai kula da gate ɗin ya buɗe wa motar ƙofar cikin motar ta shige. Kuma akwai tafiya daga gate ɗin zuwa ƙofar falo. Kafin su Momi su ƙaraso tuni Inna Ladi ta shige da amarya ɗakinta. Ko da su Momi suka iso sun yi mamakin ganin hakan, a ce kun kawo amarya ba ku jira an muku iso ba, kawai a ce har kun shige ɗaki ki je. Jiki ba ƙwari su ma suka shiga daga ciki, ga mamakin su basa falo, kansu ne ya ƙara kullewa. Ɗakunan da ke falon suka fara dubawa guda uku duk basa ciki, don haka suka haura sama. Nan ma basa falon sama, ɗakunan suka fara bi, a nan ne suka same su a ɗaya daga cikin ɗakunan Ilham. Da Ilham na kan gado a zaune an lulluɓe ta da wata lafaya fara. Ta dukar da kanta yayin da Inna Ladi ke gefenta a zaune. Ƙarasowa suka yi daga cikin ɗakin fuskar su ɗauke da fara'a, kowa ya samu guri ya zauna. Bayan gaishe-gaishe wanda har zuwa lokacin Ilham na cikin lulluɓi. Mummy ce cikin muryar wasa ta ce, "To ita diyar tawa ba za ta buɗe fuskar ta ba ne?" Inna Ladi dariya ta yi sannan ta ce, "Ranki ya daɗe, ai ‘yar taki kunya gare ta." Isan ce ta ce cikin fara'a, "Ƙyale ta Momi, in dai Anti Ilham ce sai mun gaji da ganinta." Dariya kawai duka suka yi. Abinci Momi ta sa aka kawo musu yayin da ta yi addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya. Part ɗinta suka wuce ita da Isan da escort ɗinta cike da mamakin wannan wace irin amarya ce Dadi ya aura wa Anwar. Shi kuwa ango yana can gidan su Nasir da shi da abokansa yana ta damun su akan shi fa su taso su kai shi ko ya tafi shi kaɗai. Tsiya suka shiga yi masa sannan suka tashi gaba ɗaya domin raka shi. Tun bayan fitar su Momi, Inna Ladi wanka ta yi wa Ilham tun da dama ita take mata, ta sauya mata kaya masu kyau sannan ta bata abinci ta ci ta gyara gurin da ta ci abinci. Turare ta ƙara bin gidan da shi sai da ta tabbatar da komai yayi normal sannan ta koma gun Ilham, wacce har zuwa lokacin kallon gidan kawai take yi tana dariya alamar yayi kyau. Tishu mai uban yawa Inna Ladi ta miƙa mata, ta ansa da hannunta mai lafiya sannan Inna ta mata nuni da bakinta da alamar ta goge miyau ɗin bakinta. Ba musu ta goge don tsawon sati 2 Inna ta ɗauka tana koya mata goge miyau in ya zubo. Murmushi ta yi mata sannan ta ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da ta fara jiyo hayaniyar angwaye za su shigo. Miƙewa Inna Ladi ta yi ta yi ma Ilham nuni da bari ta je gida za ta dawo gobe. Kafaɗa Ilham ta maƙe alamar bata yarda ba gami da ƙoƙarin sakowa daga gadon. Rarrashinta ta yi sannan ta samu ta yarda. Ƙara jawo mata gyalenta ta yi ta rufe mata fuska, amma shara-shara ne don haka Ilham na iya ganin komai ta cikin gyalen. Inna Ladi fita ta yi tana ƙara yi mata nuni da ta dinga goge miyau, kai ta gyaɗa mata. Sannan Inna ta fita. Fitowar ta falo yayi daidai da ƙarasowar su Anwar. Gaishe ta suka yi sannan ta musu fatan alkhairi, ta nuna musu ɗakin da Ilham take sannan ta fice inda direba yake jiranta don ya maida ita gida. Su Anwar shiga suka yi ɗakin da sallamar su yayin da bakin ango ya ƙi rufuwa. Ita dai Ilham kallon su take yi ta cikin lulluɓinta don ita bata san ma'anar shigowar tasu ba. Tsokanar da suka shiga yi inda daga ƙarshe suka buƙaci da cewa lallai dole ne a buɗe musu fuskar amarya su gani. Ba musu Anwar ya buɗe musu fuskar ta yayin da ta ɗago farar idanuwanta ta haske su da shi. Anwar suman zaune yayi dai shi bai taɓa tunanin kyan nata ya kai haka ba. Su ma abokan nasu sun gigita don gaskiyar kyan Ilham Ɗan asali ne. Addu'a suka musu gami da fatan samun zuri'a ta gari. Sannan suka miƙe don tafiya. Anwar ne ya miƙe ya rako su, ya musu yana musu mitar wallahi sun daɗe su kuma. Anwar ya taso ya musu rakiya tare da mitar wallahi sun daɗe, su kuma suna mishi mitar amaryarsa ta yi musu ruwar muryar. Ya ce kunya ce ta mata yawa shi yasa ta ki magana, amma zuwa safiya zan yi ƙoƙarin rage mata kunya. Dariya suka yi gaba ɗaya a haka har suka ƙaraso gate inda motocinsu suke shiga suka yi suka tafi, sannan shi kuma ya juya ya koma cikin gida. Kulle ko ina ya yi sannan ya haura sama. Tun bayan fitarsa raka abokansa, Ilham ta miƙe ta sauka akan gadon, lulluɓinta ta ajiye da tissue ɗin hannunta don ita ji take duk ta takura. Kan ki ce mai aiko gaba ɗaya miyau ya gama ɓata fuskarta ta rigarta. Daidai lokacin Anwar ya yi sallama ya shigo ɗakin, ƙofa ya fara kullewa sannan ya juyo ga amaryarsa wacce yake so, wacce ya ƙosa Allah ya nuna masa ita yana arba da Ilham. Wani rikitaccen ƙara ya saki ya juya da gudu yana neman hanyar fita. Ɗaukar ta yayi ihu yake iya ƙarfinsa yana neman hanyar fita, amma da yake a ruɗe yake gaba ɗaya hanyar ta ɓace masa. Durƙusawa yayi a inda yake ya fara bata haƙuri, don Allah ki yafe min, ki yi haƙuri ki fita a rayuwata. Wallahi ba zan sake yi miki dariya ba. Ihu ita ma Ilham ɗin ta saki ganin shi ma yana yi ba tare da ɓata lokaci ba ta zundumo da gudu cikin gudunta na guragu ta yo gurinsa. Ai shi ma da gudu ya dumfari ƙofa wacce Allah ya bashi sa'ar buɗewa. Gudu yake yana waigo Ilham, yana haigo yana waigo. Ita ma Ilham zuwa yanzu ta gama firgita, don haka ita ma gudun take iya ƙarfinta tana bin shi, don ita a zatonta abin da ya bashi tsoron yana bin su a baya ne, shi yasa ta ƙara ba da ƙaimi gurin gudun. Anwar wanda yake gudu baya kallon gabansa har ya zo step bai sani ba, don haka faɗuwa yayi ya fara mirginowa daga saman Ilham. Ko da ta ga haka ita ma faɗuwar ta yi ta soma gungurawa kamar yadda ta ga yana yi, don ita a zatonta duk salo ne na tserewa abin da ya biyo su. A tare suka gama mirginowar kafin Anwar ya miƙe har Ilham ta faɗo jikin shi. Ihu ya saka sannan ya ture ta, ita ma ihun ta saka. Abin da ya ƙara firgita shi da gudu ya buɗe ƙofar waige yana waige gudun, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta mara masa baya. Jin ihun su ne yasa gaba ɗaya security ɗin gidan yin shiri, dan sun ɗauka hari aka kai ma Anwar. Harbi suka fara yi, jin ƙarar harbin ne ya tashi hankalin duk wani mahaluki da ke gidan. Ita ko Ilham ƙara gigicewa ta yi ta ƙara gudunta, wanda Anwar yake gani in ba aljana ba abin da zai sa ta iya gudu haka. Part ɗin su Daddy ya yi da niyyar zuwa, amma sai da ya daɗe yana zagaye compound ɗin gidan. Ilham na taya shi sannan ya samu ya je ƙofar falon. Knocking ya shiga yi kamar zai fasa ƙofar dan ya ƙosa a buɗe ya shige kafin Ilham ta ƙaraso. Su Daddy su da suke tsaye cirko-cirko a tsakiyar falon hankali a tashe, don su ma jin harbin yasa suka ɗauka hari aka kawo musu. Duk da sun san abu ne mai wuya hakan ta faru. Jin muryar Anwar yana ihu gami da knocking ƙofa ya ƙara ɗaga hankalinsu ba kamar Momi ma. Daddy ne ya yi shahadar buɗe masa, da gudu ya shige bayan Daddy ya ɓoye yana faɗin, wallahi Daddy zancenka ya zama gaskiya, aljana na yi wa dariya, ga ta nan ta sace min Ilham ta ajiye min kanta. Zancen shi ne ya maƙale a sakamakon shigowar Ilham ɗakin da gudu, ita ma bayan Daddyn ta nufa. Ai Anwar na ganin hakan ya saki Daddy ya wuntsila bayan kujera yana roƙon Daddy akan ya bata haƙuri ta gafarce shi. Momi da Ihsan ganin Ilham ba ƙaramin firgita su yayi ba, don haka rungume juna suka yi suna karanta Ayatul Kursiyu. Ga mamakin su suka ga Daddy ya kama hannun Ilham ya nufi kujera da ita. Kujerar da ya nufa a bayanta Anwar ya ɓoye, don haka bai wata wata ba ya wuntsila inda su Momi suke, shi ma ya shiga jerin masu addu'a. Daddy rarrashi Ilham ya shiga yi har ya samu ta natsu, sai ajiyar zuciya take yi kankace mai bacci ya ɗauke ta a inda take. Waigawa yayi gurin 'yan shirin ko ta kwana.
Wato su Momi. Dariya ce ta kubce masa ganin yadda Anwar gaba ɗaya zufa ta gama wanke masa jiki. Kiransu yayi da su ƙaraso. Da ƙyar Momi ta fara zuwa, sannan Ihsan. Shi ko Anwar neman hanyar shigewa ɗaki yake, ba shi da niyyar zuwa. Tsawa Daddy ya daka mishi sannan ya tsaya. Magana Daddy ya fara da cewa, "Wallahi kun bani mamaki. Wai a ce har da ke," ya nuna Momi, "kina gudun halittar Allah. To ke ma kika yi ina ga yaranki? Don haka ku buɗe kunne da kyau ku ji ni, musamman kai Anwar. Wannan ba aljana ba ce, hasali ma ita ce Ilham, matar da na aura maka ta aure." A kiɗime duka suka ce, "What?" Ya ci gaba, "Kuma na yi hakan ne ba don komai ba sai don farin cikinka. Dariyar da ka mata shi ya bani tabbacin ta burge ka ne." Daga nan ya kwashe komai ya faɗa musu, sannan ya ƙara, "Wallahi kuma ka sake ka saki Ilham, ko bayan raina ban yafe maka ba." "No, no Daddy, wannan cutarwa ce. Ta ya za ka haɗa ni aure da abin da na tsana fiye da mutuwata? Saboda ka watsar da tarbiyyar da muka maka ta hanyar bin matan banza. Ko ka ɗauka ka ci bulus ne? Ba zan ɗau mataki a kai ba." "To wallahi ka yi kaɗan, dole ka zauna da Ilham a matsayin mata. Ko da hakan na nufin baƙin ciki na ne?" Anwar ya tambaya. "Ko da hakan na nufin mutuwarka ne," Daddy ya ba su amsa. Zuwa lokacin jikin Momi ya gama mutuwa, ta yi imani dama za a rina tunda ta ga salon auren, ta san ƙarshe ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Haƙuri ta fara ba Daddy, wanda zuwa lokacin fushinsa ya fara bayyana a fuskarsa. Gudun kar yawa Anwar baki ya sa ta fara tausarsa. Ilham Momi ta yi wa umarni da ta tashi Ilham su shiga ɗakin Ihsan ɗin. Dakatar da ita Daddy yayi, ya ce Anwar ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin Ihsan ɗin, dan ba ta firgita ne, da gidansu zai ce su wuce. Da ko a daren nan zan yanka ta. Da ko a daren nan zan yanka ta, in ji Anwar ya faɗi a zuciyarsa. A fili kuwa wuce yake kamar zai rufe Daddy da duka. Ba shi da zaɓin da ya wuce ya yi abin da aka sa shi. Zagayowa yayi ya ɗauke ta kamar ya ɗau kashi, zuciyarsa cike da dana sanin ihun da ya ringa yi, wanda inda ya san ita ce. Wanda inda ya san ita ce da tuni bai ci ubanta ba daga baya kenan. Ɗaukar ta yayi ya nufi ɗakin Ihsan da ita rai a ɓace. Da shigar shi ɗakin ya sake ta tim a ƙasa. A firgice ta farka, ihu za ta yi ya sa ƙafa ya take bakin, sannan ya yi mata nuni da hannu alamar ta yi kuka sai ya yanka ta. Ɗit ta yi saboda har ga Allah yanzu tsoron shi ya fara kama ta. Juyawa ya fita rai a ɓace. Su ko su Daddy bai ma sallama ba ya sa kai ya fice daga falon ya nufi part ɗinsu. Daddy ne ya kira wayar head of security na gidan akan su kwantar da hankalinsu, ba wata matsala, kawai dai Anwar ɗin ya firgita ne. Don haka Anwar duk inda ya wuce sai ya ji security na ce mishi, "Allah ya ƙara tsarewa oga." Har ya isa part ɗinsu ba su daina ba. Daddy ɗakin shi yayi ya wuce, yayin da Mommy ta ƙara ta raka Ihsan ɗakin ta don ta lura har yanzu a tsorace take. Shiga ɗakin suka yi, mamaki ne ya bayyana a fuskar su ganin Ilham kwance a ƙasa tana kuka. Ko ba faɗa musu ba aikin Anwar ne. Tana ganin su ta fara ƙoƙarin kai musu ƙarar Anwar, sai dai ba sa gane me take faɗi don harshen ta a karye yake, ga miyau da ya shiga ambaliya. Tana yi tana kuka, hawaye ne suka zubo ma Momi na tsantsar tausayin Ilham. Jin son Ilham ɗin take kamar ita ta haife ta. Ƙarasawa ta yi ta rungumo Ilham ɗin jikinta tana rarrashinta. Ita ko Ihsan sai mita take yi wanda ke nuni da abin ya mata ciwo. Da ƙyar Momi ta shawo kanta ta yi shiru. Ihsan ce ta ƙaraso kusa da su, ita ma tana kuka, don har ga Allah tsoron Allah ne ya ƙara kama ta ganin Ilham ga kyau amma Allah sai ya zare lafiya. Rungume ta ita ma ta yi tana kuka. Momi ce ta shiga bata baki sannan ta tsagaita kukan. Daga Ilham Ɗaga Ilham suka yi sannan suka kwantar da ita akan gado. Tissue Ihsan ta ɗauka ta goge mata miyan bakinta. Mummy sallama ta musu ta fice, yayin da ita kuma Ihsan ta haye gadon ta kwanta gefen Ilham cike da tausayinta. Ta ja bargo ta rufe su bayan ta kashe wuta. Shigo Anwar ko da shigar shi bai haura sama ba, wani ɗakin ya shiga a falon, wanka yayi sannan ya canza kaya. Bayan ya gama wanka da turare ya bi lafiyar gado, zuciyarsa cike da kisma irin azabar da zai gana wa Ilham ɗin shi. So yake ta mutu ya huta, yayin da wani gefen zuciyarsa ke bashi tabbacin a duniya kaf babu mugun mutum kamar Daddy. Kuma ya yi imani bai da maƙiyi kamar sa, dan shi ko maƙiyinsa bai masa fatan auren Ilham shi zai auren Ilham shine yanzu ne ma yake jin haushin kansa da ya kasa gane ta tun farko. Ai da wallahi tun kan ta tare zai aika a kashe ta. Haka dai yayi ta sambatun shi shi kaɗai har bacci ya kwashe shi. Ko a baccin sai da yayi mafarkin yana making love da ita. Kuma daɗin da yake ji a mafarkin bai taɓa jin sa a jikin wata macen barikin da ya nema ba. Ga mamakinsa duk sanda zai yi mafarkinta in ya farka ji yake kamar da gaske abin ya faru. Dan zai ga har da releasing yake yi wanda dole sai ya yi wanka. To fa. Momi ko da shigar ta ɗaki a zaune ta tadda Daddy a bakin gado, ƙarasawa ta yi ta zauna a gefen shi. Tana zama Daddy ya kamo ta ya ɗora kan cinyarta. Ya soma magana, "I'm sorry my beautiful spouse. Na san ranki ya ɓaci gami da irin sirikar da na zaɓa mana. Ki yi haƙuri. Da fari na yi niyyar ɓata ran Anwar ne ta hanyar aura masa ita a bisa laifin da ya min, but daga baya tausayin yarinyar ne ya kama ni, don ina ganin akwai wani abu mai muhimmanci tattare da ita. Don Allah ki taya ni samun wannan ladan." Mummy ce ta katse shi da cewa, "Alhaji, ka kwantar da hankalinka, wallahi ni ma zuwa yanzu na fara jin abin da kake ji game da Ilham. Tausayinta da ƙaunarta ya mamaye zuciyata. Insha Allahu zan yi ma Ilham gatan da duk uwa take ma ‘yarta. Sai dai Alhaji, ka ɗauko ta ba tare da ka bincika iyayenta ba, wataƙila suna can suna neman ta." Murmushi yayi sannan ya ce, "Bayan na ɗauko ta na tura a binciko min iyayenta a Kano, amma kowa aka tambaya sai dai su ce ai ta fi shekara 2 tana yawo a titi, ba a san daga ina take ba. Sannan na yi la'akari da sunanta inda na fahimci sunan babanta suna ne na mutanen Maiduguri. Can ma na sa an bincika, amma wallahi ba wani bayani, sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo wanda ya santa. Tun da lokacin bikinsu ai an yaɗa a duniya." "Haka ne," in ji Momi. "Allah ya ba mu ikon riƙe ta amana." "Amin," in ji Daddy ya faɗa. To bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.